Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ji labarai na tace White Blue, har jira muke a ɗora mu yi download. Kai, YouTube ta zamani in sun gote logo. Mai tambaya ka gane White Blue. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji ƙarfe 11:30 na safe. Aka ɗaura auren Salim Kabir Kumu da amaryar shi Zahra Bukar Mada akan sadaki mafi girma 150,000, wanda aka ɗaura a ƙofar gidan alƙalin alƙalai Bukar Mada. Irin auren da ya samu halarta kwamishinonin gwamnati da dama, waɗanda ma wasu sai dai gansu a cikin jarida ko a gidan talabijin. Dan ne muka tsaya yanzu za mu ɗora. Bayan gama ɗaura auren aka shiga gaggaisawa, musamman Abi wanda yake ta sallama da jama'a waɗanda suka zo dame shi. Shi ko angon amarya yana gefe sanye da wata navy blue ɗin shadda wacce ta ji aiki. Riga da wando har da babbar riga, sai hular shi zanna bukar. Shi da Sadiq suka sha anko, wanda Sadiq ɗin ne da ya siya shaddan ya kuma ɗinka musu suka sanya. Sadiq ne ke ta hada-hadar jama'a, bakin shi ya ƙi rufuwa, amma ban da Salim wanda ya wani haɗa rai. In ka ga yayi dariyan yaƙi, to an zo an bashi hannu ne, ana taya shi murna da Allah ya sanya alkhairi. Safi ba su wuce ba sai da Bukar Mada ya tsaye da su suka yi walima a cikin babban falon gidan shi, wanda suka ci suka sha suka tashi suna fatan Allah ya ba da zaman lafiya. Su su Salim da sauran abokanan shi ba su bi tawagar Abbi ba, su suka tsaya su tawo da amarya. Tun after one, Salim ke ta musifan ya kamata su fito a ɗau hanya saboda kada su yi dare, dan shi ya gargajera, amma kuma tawagar amarya sun ƙi fitowa. Kada ta sa Sadiq ya ja su da sauran abokan aikin shi zuwa cikin gidan su Zara su gaida iyaye da baƙi. Amarya suna wani ɓangare na gidan suka ji labarin shigowar ango cikin gidan. Ai Zara da ke zaune ana gyara mata fuska, wacce aka firgita fuskarta da kwalliya kamar wata aljana. Tana sanye da wani lace ɗinkin riga da skirt wanda ya fito da surar jikinta saboda yadda kayan suka kama ta. Bata ma jira sauran ƙawayen ba, ta fito mayafi a hannu, suna jera ne suka biyo ta da gudu da jakarta suna ƙoƙarin gyara mata mayafin. Lokacin da Salim ya ci karo da Zara da farko, ya tsorata da fuskarta. Ganin yadda aka canciɓa mata abubuwa, babu kyan gani, kamar wata aljana. Abin da ya fi bashi mamaki, babu kunyar amarin zamani. A falon gidansu gaban dubban jama'a, ta riƙo shi tana mai magana cike da shagwaɓa. Sagale ya mata, amma kuma ya canza annurin fuskar shi. Kwata-kwata ya tsani mace mara aji da kamun kai. Shi tun daga kan Malika ya daina ma mata kallon goron. To dai Malika bai taɓa zaton zai same ta budurwa ba, amma sai gashi ta bashi mamaki. Amma kalli Zara da yake ganin ta tashi cikin Hausawa, amma ji abin da take kamar ba ɗiyar Hausa Fulani ba. Haka ta matsa mai suka yi hotuna tana manne da shi, ƙawayenta ma duk sun yi hotuna da sauran abokan shi. Salima ta shigo sun yi hoto, amma fa yana yi yana hararta saboda haushinta yake ji, ganin yadda ake kiranta ko ina, kya ce gidan ubanta ne ko wata ƙanwar uwarta. Sun suka ja gefe da Sadiq suna gulman su na fama, yana kallon su a ran shi ce, munafukai kawai. Suna gama hotuna aka ja Zara a kai ta wajen baban ta mata nasiha. Daga nan sai ɗakin Hajiya Saratu Momi, ita ma ta mata nasiha daidai gwargwado. A cikin nasihan ta ja kunnen ta kan ta rage rawar kan nan nata da shegen fi'ili da kuma tsirarta, don wasu mazan ba su son rawar kai. Daga ƙarshe ta mata faɗan ta mijinta ta kuma zauna da abokiyar zamanta lafiya, kai ta ji wani ɓarka ya ɓullo daga ɓangaren ta. Zara na dunƙule cikin mayafi kamar ta Allah, nan ko Allah Allah take a dasa ta a cikin mota, dan nasihar Momi ba shiganta yake ba. Cikin ta faɗi take, kishiyar mai zambi, hala ita ta aure ni, sab ija, aikawa tashi ta fishe shi. Take faɗa babu alaman kan nasihan ya shige ta. Haka aka fito da Zara ko hawaye babu a idanta. Kawai na gulmar da amarin zamani ke, ita ba ta yi ba, idan ta ƙir, sai da Najira ta maki ta da jami'a finta ta rufe mata fuska. Tana mata magana cikin kunne, kana ta daina fito da kanta waje. Motoci huɗu ne suka tafi Abuja, da yan Bukar Mada ya ce baya son bi addu'an nan. Duk mai son zuwa daga baya ya je ganin ɗaki, duk da dama ango ya ce amarya kaɗai yake buƙata, ba sai an kawo mai wani kaya ba. Da yake duniya tana cike da 'yan boko da masu da shi, shi yasa su ma iyayen na tafi su damu ba. Motar Sadiq aka sanya amarya. Salim tun da ya ga ana ɓata lokaci, ya bi motar wani abokin shi DCP Salim Gidaɗo. Kusan dama abokai ne, kuma halin su ya zo ɗaya, suna da shegen jin kai da rainin wayo. Suka kamo hanyar Abuja su biyu, suna tafa suna hira ta abokanai, suna sheƙewa da dariya. Shi ko Gidaɗo, shi ke ba Salim wasu dabarun zama da mata biyu, saboda shi ya riga yin gaba. Hafsa da Jamila suna fafatawa da shi. Duk ya tara gida ɗaya, har yana ba Salim shawarar duk wacce ta kawo wargi ya ba takarda ya sanda ta gida. Dangin mamanta biyu, sai na babanta ɗaya, sai ƙawayenta biyu, sai Nadira, Salim sai Zara. Su kenan suka kamo hanyar Abuja. Zara tana ji kamar ta buɗe ido ta ganta sun iso, dan ma Nadira ta kaɓe ta. Da farko ta fara zaton ba za ta shiga motar kowa ba sai ta angonta, wanda tuni ya ƙara gaba. Ku ji min amaryar zamani, gaskiya Zara, zaman ki cikin gidan Salim akwai shan kallo. Sai bayan magariba suka isa gidan su Salim. Na fa kallo ya koma sama domin ganin tsaruwa na gidan su Salim. Zara tana cikin mayafi amma tana ƙoƙarin fito da kai. Sai da Nadira ta make ta da kyau tana faɗa mata, ta nemi mata faɗa. Ummi da kanta ita da ƙawayenta suka fito, suka tarbi amarya da ƴan uwanta cike da farin ciki da murna. Suka ɗunguma zuwa cikin gidan inda aka yi musu masauki a ɗaki na musamman da aka gyara domin su. Dan da nan aka fara jera musu abinci da ababen sha da aka tanadar domin su. Wasu ne suka fara gudanar da sallah kafin su fara cin abinci, amma irin su Salima da Nadira sai da suka yi nasu. Abin da zai baka mamaki, sai ganin Zara ta cire ɗan kwali, ta cire suke tana zaune daga ita sai rigar lace ɗin jikinta da underwear. Iyayen ciki suka yi mata magana, ta ce zafi take ji ba za ta iya zama da siket ɗin ba. Ainihin gidan iyayen mijinta ne, so kamar gidan mijinta ne. Riƙe baki kaɗai suka yi suna mamakinta, ba su kama mamaki ba. Sai gashi ta fito da wani haɗin gumbar mata suna sha. Duk kisra mata idan da Nadira ke yi, saboda Salima a wajen bata gane ba. Da wata ƙanwar baba ta ce mata magana, sai ta ƙara narke fuska ta ce yo ni gwaggwashe to in ban tashi tsaye ba na taimaki kaina ba, kawai sai na zauna tun da dai kun kasa, ai ni sai na yi tun da gidan kishiya zan shiga, abin sai da tanadi. Ta faɗa hankalin ta kwance, daga nan ba wacce ta sake mata magana, kawai ce ta kama kanta tunda sun san ta fata da kunya ko kaɗan. Ita kuwa Zara har da tafawa da Salima tana ƙara zuga ta. Nadira dai shiru tai tana tsaron kada Zara ta tafka kuskure. Ko da wani abu ya ɓullo, Salima ƴar uwar shi ce, ba zai taɓa rabuwa da ita ba. Ita fa tana da ikon da zai yi da ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Har dare Zara bata ga angonta ya leƙo ba, sai ta fara damuwa. Salima ce ta ce mata ta yi haƙuri za su shiga shi da Sadiq, kila idon mutane ne ya hana ta shigawa tun ɗazu. Da farko ta bar damuwa, amma da ta ga har tara sai ɗan wayarta ta lalubo shi, sai ta ji ya saka ta a call waiting. Lokacin yana waya da Malika ne, yana gani ya share ta, saboda ya san kawai ya saka kira ba wata magana bace mai muhimmanci, shirme ne kawai da shiririta. Zara ko kamar ta fashe saboda takaici da baƙin ciki, gefe guda kuma wani tarnaƙaƙin kishi ke ɗawainiya da ita. Gashi ta ƙi haƙura da kira, sai kira take yana sa ta a call waiting. Ranta ko ya ƙara ɓaci kamar ta fashe ita kaɗai, kuma bai kira ta ba, sai da ya gama wayar da Malika, kana ya kira ta. Lokacin har ƙwalla sun fara taruwa a idonta, tana ɗauka sai ta fashe mai da kuka. Shiru yana sauraron ta cike da mamaki, ya ce to fa, lafiyanki kuwa? Ta shishekan kuka ta ce, shi ne ina ta kiran ka ɗauka, kana can kana waya da wata ko? Ƙale baki ya kafin ya ce da wata kuma, ni ba da wata nake magana ba, da yayarki nake, kuma bisa adalci duk wani yau ban kira ta ba, kin ga ko ta kira ni ai na ɗauka da ba ta haƙuri ko? Wani ɓacin rai ne ya shiga Zara, sai ya danne kafin ta ce oke, sai na ce ka shiru baka shiga wajena ba. Mamakin kalamanta ya kafin ya ce haba dan Allah Zara, me nake ci na faka na zuba? Kawai saboda rashin kunya sai na wuce gaban Ummi da Abi zuwa inda ke tsaya ma su bakin da ke ɗaki in na shigo ina za su? Ya faɗa cike da dattaku. Kira baki ta kai tsaye ce to su fita mana. Baki ya kama kafin ya ce to ba da ni za a yaka ba, duk abin da kike ma rawan kafa in kika haƙuri za ki same shi gobe, ba sai kin bar min abin faɗa ba. Ko a jikinta sai ma ƙara narke mai da tana faɗa, to tun da ka san abin da nake ma rawan kafa, mai zai hana kai min kwatancen ɗakin ka, sai ne zaka bani na huta da rawan kafa. Ta faɗa tana wani shafa bakinta. Zarar ido ya bai mata magana ba, kawai yanke kiran gaba ɗaya yana kiran sunan Allah. Har Sadiq da ke gefen shi yana waya da Salima ya ɗago yana kallon shi. Bai mai magana ba, ganin ya ɗauki wayar shi ya shiga toilet. Shi ko waya ya ɗauka saboda kada Zara ta ƙara kira, sai ya sanya lambar ta cikin blacklist. Ta ɗaura alwala ya fito. Jin ya kashe wayar, ba sai ta gane ta ɓargazan ta ba, sai ma ƙara ƙoƙarin kiran shi da take. Amma ta kaza samun shi. Ta yi ta yi ta ki shiga. Kwata cikin damuwa ta fito falon. Ta samu Salima kan kujera tana waya. Ta ɗaka mata duka tana faɗi, ke ƙanwar miji, Ta take raka ni ɗakin yayanki yanzu. Ba Salima kaɗai ba, hatta Nadira da ke gefe tana chatting, sai ta ɗago tana kallon Zara cikin wani yanayi mai kama da kin yi hauka. Salima ta yi saurin yanke kira tana kallon Zara. Ce ɗakin ya Salim kuma lafiya kuwa? Ya matsa fuska ta kafin ta ce, kawai ina son ganin shi ne. Ko laifi ne don na ce ki kai ni ɗakin shi? Ai na ga dai an ɗaura aure. Ya zama mijina. Ta faɗa tana kallon Nadira wacce ke kallon ta cike da takaici. Salima ta dariya tana kallon Zara kafin ta ce, a'a ko ɗaya. Sai dai ni ba zan iya wucewa da ke zuwa ɗakin yayi Salim ba. Su Ummi na falo. Kuma ba ma haka ba. Wallahi yayi zai iya mari na in na raka ki. Ba ki haƙuri ki kira shi ta waya. Ta faɗa tana sakin hamma. Ta kalle Zara ce kafin ta ce, ina ta kira ban same shi ba. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Bata ba ma Salima damar magana ba, ta miƙe tana faɗin, tunda ba za ki raka wani ba ne bari na je da kaina. Na san ba zan ɓata ba. Ta faɗa tana kama hanyar fita daga ɗakin. Nadira ta miƙe da ta ga rashin hankalin na Zara ba ƙarami ba ne. Ita ko Salima abin ne ba ta mamaki don ba ta taɓa zaton Zara ta kai haka wata ba. Nadira ta sha gaban tana faɗin, wallahi in kika fita daga ɗakin nan sai na kira Momi na sanar da ita. Haba, ki dinga abu kamar wata mara tunani da ilimi, in kin fasa fita ki zama shegiya. Ta faɗa cike da masifa. Tana gama faɗin haka ta juya ta koma ta zauna tana huci. Cin abin da Nadira ta ce yasa Zara ta kasa fita. Sai ta juya a fusace ta juya ta koma ciki tana kunkuni. Sauran iyayenta ko kan zulfa wanda ta ce musu sun so ne ta fita. Wallahi gari na wayewa su tattara su koma Kano. Ce amarya ta huta da su ta kai kanta ɗaki. Salima ta fi Zara da kallo tana wani tunani a ranta. Inda Zara ka take tunanin za ta zuciya Salim, to da ta sake, domin yayin Salim ba irin sauran sakararrun mazan da ta sani ba ne. Mutum ne mai aji da takama. Da wuya su shera matuƙar bata gyara takunta ba. Kana ka yi sa ta miƙe ta bi bayanta. Kawai sai ta iske da ta kumbura kamar ta fashe saboda fushi. Sai ta zauna tana ba ta haƙuri, tana ƙara nuna mata sai fa ta rage wani abun saboda tsaro. Amma duk Zara bata ji ba. Tana ganin abin da take shine daidai. Washe gari tun bayan an gabatar musu da abin kari, sai karya suka yi wanka, kowa ya shirya saboda su isa da wuri, don ba za su kwana a Zamfara ba. Daga can za su juya Kano ne. Ita ko Zara an saka rai cikin wata shadda ashkalo, riga da skirt, kayan sun fito da ita ba laifi. Ummi ce ta shigo kai da amarya da baki. Allah ya sanya lokacin na sanye da mayafi da an yi abun kunya. Amma fa ita kanta Ummi ta yi mamakin ganin amarya tana gaishe ta zaune kan kujera. Ta miƙe kafa, idan ta ƙyar a kanta, babu alamun kunya nan ta surkai. Abin ya ɗaure mata kai, sai dai bata magana ba ta share, amma a ranta na faɗin wannan wata amarya ce Salim ya kwaso kuma. Magana ce akan za ta tafi da Zara can wajen Abbi. Za su haɗe su ita da Salim, ya musu nasiha ko ka gama rufe baki Ummi bata yi ba. Zara ta miƙe zumbur, tana gyara mayafi ta ce, yawa Ummi mu je. Ta faɗa tana yin gaba. Ba Ummi kaɗai ba, duk mutanen da ke ɗakin sai da suka ji kunya. Tun ballantana Nadira ta ji kamar ta ɗora hannu aka ta yanka ihu. Salima ko wani iri ta ji, don ba ta so a ce wacce take goyon baya tana irin wannan ba, duk za ta ɓata musu shirinsu. Malaikar ma ta fi ta samun fada a wajen Ummi. Ummi ko yaƙen dole ce ta bayan Zara. Tana kallon ta cike da mamakinta, gefe ɗaya kuma tana tur da wayewa irin ta 'yan matan zamani. Dan yanzu ce a ce wannan ba komai ba ne, wayewar zamani ne. Ganin sun fita kuma bata san hanyar ba, yasa ta ba mu Ummi dama ta shige gaba. Suka hau sama har falon Abbi, inda yake zaune bisa kujera. Salim wanda ke sanye da farar shadda, ɗinkin boda, aiki jikinta baki ne, haka ma hulan kanshi baka ce. Tana zaune a ƙasa kusa da kafafun Abbi, kansa a ƙasa, alamun biyayya da ladabi. Sun shiga falon tun ɗazu. Zara ta hangi masoyinta ta fara washe baki. Sai kawai ta tafi kusa da shi za ta zauna. Kanshi na ƙasa ya ɗago yana hararanta cike da takaici. Ganin haka ya sa Abbi faɗin, kyalle shi ɗiya ta dawo nan, ta faɗa yana nuna mata ɗaya gefen. Ranta bai so ba ta koma nan ta zauna. Tana kallon Salim cike da so da ƙauna. Kamar ta jawo shi ta rungume haka take ji. Balle yadda ya mata kyau sosai. Ummi da ke tsaye gefe ta riƙe a cikin ranta tana faɗin, Allah mai zamani. Zara saboda shagala da kallon Salim bata iya gaida Abbi ba. Sai shi ne ya gaishe ta. Yana tambaya cewa kwanan bakunta. Sai lokacin ta ɗan ji kunya ta sunkuya da kai tana amsawa. Amma kuma ta gefen ido tana kallon Salim. Shi ka kunya duniya ta ishe shi. Gaban Ummi da Abbi kan abin da Zara ta gaba ɗaya sai ya ji auren ma ya fice mai aka. Yarinya kamar taɓawar jinnu. Nasiha sosai Abbi ya Salim nasihan adalci tsakanin matansa. Tunda nauyi ya hau kansa sai ya dage banda nuna bambanci ko wani wariya ga ɗaya daga cikinsu, duka matan shi ne. Da ƙarshe ja mai kunne sai ya jajirce dole ya zama namiji. Dan zama da mata biyu babu sauƙi. Dan ƙarshe da yake uban shi ɗaya gare shi ya yi mazara faɗanta wa mijinta je mai biyayya shine ribanta da tsiranta.
Duniya har ma zuwa ranar gobe kiyama. Kuma ya mata nasiha ta zauna da abokiyar zamanta lafiya, ta kuma ba ta girmanta, wanda ko Ummi da biya ba ta damar magana, abin da ta jaddada mata kenan. Sakale ta kawai tana jin su, amma a zahirin batu hankalinta baya tare da su, yana can na tunanin yadda za ta ci uban Malika ne. Hankali kwance duk nasiha da suke mata bata ji ba, domin ta ce duk su yi su gama, miji dai nata ne, ita kaɗai ita take da ikon sarrafa shi yadda ta ga dama, ba sai sun tsara mata komai ba. Bayan su Abbi sun sallami Salim, ya doka da kai yana godiya kafin su tashi su fita. Suna fita Zara ta yi zarar ta riƙo hannun suna mai murmushi cike da salon makirci. Fusge hannun shi yana kallon ta kake ce, "Zara, wai ni ke kanki ne? Nan fa gidan iyayena ne. Haba, ki dinga abu kamar wata kilakin karuwai, to ba abin da kike ɗazu a gaban su Abbi. Yanzu fi sabilillah haka amare masu kunya ke yi tsakani ga Allah fa." Ya faɗa cikin ɓacin rai. Sauran baki ta kafin ta je, to mene kuma? Ai ba rashin kunya ba ne. Su masu abi mana za su, ina son ɗansu sosai. Kura mata ido ya kafin ya ja mata wani dogon tsaki. Kama hanya yana sakawa daga step ɗin. Da hanzari ta biyo shi har suka sako hanyar ɗakin shi ya nufa. Ta ko biyo shi. Shin tana biye da shi ne yasa ya waigo yana kallon ta. Ganin ya tsaya ne yasa ita ma ta tsaya tana kallon shi. Fuskar shi ba fara'a ya ce, "Lafiya? Ina sa ki na ga kina bi na ne?" Sai da kai tai tana faɗin, "Ina kuwa? Inda za ka mana?" Turɓina fuska ya kafin ya nuna mata hanya faɗin, "Kin ga malama, ki wuce ki kama, yanzu za mu tafi gidanmu sai ki je can ki ta rashin kunyar ki. Amma wallahi ba zan bar ki bar min abin faɗa ba gaban dangi da iyayena ba. Kar ki sake ki biyo ni wallahi." Ya faɗa yana jaddada bayaninsa. Kafin ya je ya shige ɗakin sa ya banko ƙofar, yana ma kan shi jajen ya auro ma kansa jaraba da kuɗin shi. Ganin ya shiga ya bar ta yasa ta ja ƙafafuwanta ta koma cikin ɗakin. Tana wani ɓata rai. Ba wanda ya kalle ta sai Salima, wacce ke mata kirari cike da iya shege. Nan da nan ta shiga washe baki kamar wata sakarya. Yadda suka zo haka suka ɗauki hanyar su ta Zamfara. Amma wannan karan babu Salima, wacce har ta shiga mota Salim ya mata jan ido, ya ce ta fito. Tana tura baki ta fita ya mata kaca-kaca. Lokacin da ta je ma Ummi tana kuka, ya hana ta zuwa gidan shi. Shi ko ya ce sai dai ta mutu, tunda ba ko wani za ta yi mai ba in ta je. Dole ta haƙura tana ji tana ganin suka fice daga harabar gidan nasu. Sadiq shi ya sake ɗaukan amarya. Sai motar gidan su Abi da direba guda ɗaya, sai motar haya guda ɗaya wacce Salim ya tashanta ya ɗauko daga nan Zamfara Kano za ta wuce da shi. Sun riga Salim yin gaba, sai shi kaɗai ya taho a motar shi. Amma bayan ya kira Malika ya sanar da ita, suna bisa hanya, Ummi ko bata bar su haka ba, ta ba su turaman zani guda 10 da turaren wuta da yan ɗaki, sai kuɗi da ta ba masu kawo amarya, aka rabu cikin girma da arziki. Lokacin da Salim ya kira Malika, tana an gama mata ƙunshin ta da baki, da kitson ta two step wanda ya mata kyau over, sai wanda ya gani. Kusan farin fata yana karɓar jan abu da baki a tare. Sai kitson wanda ya kasance yaryari, dama akwai gashi, sai ta fito ras da ita. Abu ɗaya mata cikas, wato ƙaton tullalen cikinta, wanda ta yi wanka ta shirya cikin leshin ta riga da zani, ta kashe ɗauri baka ce Malika Malik ɗin nan bace, mai sanya ƙananan kaya masu fitar da tsaraici. Tun jiya su Gaggo Hadiza suka iso ita da Zulai, tare suka taru da su maman Abba suka sha bikinsu a jiya. Suna kuma ƙoƙarin zai baiwa Malika kewa sosai, wanda ya nasarar rage mata damuwa da kuma kishi, duk da tana jin abu, musamman lokacin ɗaurin aure ya kusanto, har ya zo ya wuce, ta ji abin a ranta, amma ba su bata ta shiga wani halin damuwa ba. Hatta Hajiya Binta da ke gida tana ta kaba, sai ta kira Malika tana ƙara tausarta. Murmushi kawai Malika take a ranta tana ta in bata yaƙuri ba ina za ta da wannan cikin. Ko ta bar gidan Salam, ba mai kwasan ta ya zana da ita dan Allah. Saboda haka haƙuri ya zama dole gare ta. Yana sanar da ita tasowar ta sanar da su Joɗa. Suka fara shirye-shiryen taron su, duk da dama can a shirye suke. Gidan suka gyara gyara shi sosai kafin su shiga kicin suka dukufa wajen shirya ma 'yan ka amarya. Delicious mai daɗi cikin mutunci da ƙima. Ba su iso ba sai wajen ƙarfe 2 na rana suka iso, wanda Malika na jin sautin hon ɗinsu da kuma ƙarar buɗe gate. Gabanta ya amsa, ta tashi da sauri ta shige ɗaki tana ƙoƙarin danne abin da ya taso mata. Su da maman Abba ne da su Zulai suka fito suka tarbe su. Zara da ke cikin mayafi hankalinta na kan ƙare ma gidan kallo. Aka da ke bin ko ina da kallo har suka shiga falon gidan. Suka zazzauna ana gaisawa, ana tambayar gajiyan hanya. Joɗa ce kan gaba tana nuna musu ɗakin Zara, wanda ke kusa da na Malika. Suka tayi suka shiga da Zara ciki, wacce dama ta kawa a kai ta ɗakinta. Ta ga wani iri ne, ɗakinta yana da girma, shimfiɗe da wani kafet mai taushi wanda ya mamaye ɗakin gaba ɗaya. Sai ma keken royal bed ɗinta da kuma wardrobe mai girma da faɗi. Sai dressing mirror, sai ƙofar toilet.
Zara a wulaƙance take bin ɗakin da kallon. Ba wai ɗakin bai mata ba ne. A'a, so take ta gan na ita Malikan ya yake. Dan ita a zaton ta Salim ya raina mata wayo ne. Shi yasa ya sanya ta a wannan ɗakin, wanda kaɗan ya fi na gidansu inda take kwana. Joɗa da maman Abba da Zulai sai suka dinga kwaso musu kulallen abinci zuwa cikin ɗakin Zara, inda suka ga abin mamaki. Amarya tana zaune kan tsakiyar gadon, ta cire ɗan kwali, shegen gashin kanta mai kama da amma ta ɗan iska a waje. Duk ya miƙe, kallon kowa ɗaya take tana wani girgiza ƙafa. Maman Abba da Joɗa suka kalli juna, suna mamakin wannan al'amari daga zuwa har za a nuna hali. Sai da suka fita Zara ta kalli Nadira ta ce mata, wai ‘'yan biki kenan, Allah ba ta da wasu dangi ita dai Malikar. Ko da yake sai dai in taron arna. Ta faɗa tana ‘'yar ƙaramar dariya. Tsaki na ta ja tana faɗin, ke dai ke kiɗan ki ke rawanki, in ban da shiga abin da bai shafi mutum ba, ina ruwanki da danginta? Ke dai tafi wajen shegen rawan kanki da shishshige ki, miji ya rama miki, kin ga ko kya ga ƙarshen rawar kai. Gwaggwace ta ce, ƙwarai ma da gaske, ai ta ma bar su. Nadira ta ce, tunda ta yada hali a gaban uwar miji, me ya rage kuma? Ai babu shi, Allah dai ya sauke. Zara ta turo baki ta kau da kai, tana ɗauko wayar ta cigaba da laliban lambar Salim. Amma har yanzu ba ta shiga, kuma Sadiq ya ce ba tare suka tawo da shi ba. Yana baya. Gajiya ce da kira ta haƙura ta koma gefe. Tana kallon Sinadara suna cin abinci. Farar shinkafa da miyan nama, sai fried rice, sai kunun aya mai sanyi da farfesun naman kaji. Kallon su take don ita babu abinci a gabanta. So take ma su yi su tafi, a barta daga ita sai an ganta. Sadiq kuwa dole ta yi ɗawainiya da shi bayan ta bashi na direban da zai mai da Sinadara ya kai min. Ya dawo zauna a falo yana ci yana majo da hira. Har yana tambayar ta shi bai san ta ba. Ta ce mai ita kanwar Malika ce, gidansu ɗaya. Sai a lokacin Malika ta fito tana tako da ƙyar, sai gaisa da Sadiq yana ƙara kallon ta kamar ba ita ba, kamar wata zara a cikin wata. Shi bai ma san cikinta ya tsufa haka ba. Don Salim ba ya yarda ya maganar Malika da shi, ko ya jawo hira, kaucewa yake ya batar. Suna cikin gaisawa da Sadiq ɗin sai ga Salim ya shiga gidan, yana waya, yana sakale da ƴar da kakkayensa. Sai da ya katse wayar ya ƙara sau gare su yana ba masa da hannu. Suka tafa yana faɗin, kai mutumin kayi wuta a hanya fa. Ƴar dariya Salim yayi kafin ya ce, a to me zan jira? Ai ba na wasa, balle na dinga tattala titi. Ya faɗa yana kallon Malika da ke tsaye, tana gyara zaman mayafin kanta. Kwaɓe mata fuska kafin ya ce, ba zan da zuwa ‘'yar amana ta. Ba ta magana ba illa ƙarasa da ta gare shi. Ta saka hannu ta karɓi jakar hannun suna faɗin, yanzu baka shigo. San da zuwa. Kin sakan mata jakan yayi. Sai ma mata da ya gefe yana shafa fuskar ta ya ce, bar jakan nan kawai, kin yi nauyi da yawa. Kada na zama mara tausayi. Ya faɗa yana shafa cikinta. Lokaci ɗaya yake faɗin, kai cikin nan yayi ƙasa sosai. Ko dai yau zai fito duniya ne? Sadiq ne ya ce, a kai ma ka yi fatan haka. Dan zaka tashi daga angon amarya ka koma angon ƙarni. Wallahi baka da kwanan ɗakin amarya, sai dai kwanan asibiti. Dariya gyaɗa ta saka. Shi kamar murmushi kawai ya Malika ba ta hakura ba. Jakar ta sake karɓa. Ya saka mata yana kallon ta. Murmushi ta mata na faɗin, kada ka hana ni samun lada a wajen Allah. Hannunsa ya ɗaga yana faɗin, wani? Ai ban isa ba. Allah ya haɗa mu a ladan duka. Ba ta yi magana ba ta wuce zuwa ɗakin shi. Shi kuma tsaya suna gaisa da Joɗa da maman Abba da ta fito yanzu. Sai Zulai wanda dama Malika ta zanar da shi zuwan shi. Har ɗakin Malika ya shiga ya gaisa da Gaggo Hadiza. Yana mata godiya. Yana fitowa ɗakin shi ya wuce. Ya bar Sadiq zaune yana mai tsiya. Kada ya shiga ɗakin nasa ya tarar da har Malika ta haɗa mai ruwan wanka. Mamaki ta bashi yadda ya ga cikinta ya tsufa. Da ya mata magana sai ta ce zai hana ta samun lada. Sai ya ƙyale ta. Bai samu lokaci ya yi balalanta da kitsanta ba. Sai da ya wanka ya sallah ya ci abinci. Kana aka yi dinga sumbatar hannun yana shafa kanta. Dan take ba ta 5K ya ce ta ba mu wata ta mata lallai da kitso. Domin zahirin batu ya gani kuma ya yaba. To masu sauraro, nan za mu tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, a madadin tashar Red Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku. Sai Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba don jin ya zaman Malika da Zara zai kasance cikin wannan gida.
Wide Blood Multimedia ta haɗu, ta YouTube a